Al'umma da dama a Najeriya na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu biyo bayan tukuicin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba wa tawagar 'yan ƙwallon ƙafar Najeriya mata sakamakon lashe gasar kofin zakarin nahiyar Afirka wato WAFCON. A ƙarshen makon da ya gabata ne dai tawagar 'yan ƙwallon ƙafar Najeriya mata suka yi nasara akan tawagar mata ta ƙasar Morocco da ci 3-2 a wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakarin nahiyar ta Afirka wanda aka buga a ƙasar ta Morocco. Tuni dai 'yan Najeriya da dama kama daga 'yan siyasa da 'yan kasuwa suka nuna farin cikinsu da wannan nasara da tawagar Najeriya ta samu. Gwamnatin tarayya ta bi sahun 'yan Najeriya wajen bayyana murna da farin ciki da wannan babban nasara. Sai dai abin da ya ɓata wa da yawan 'yan ƙasar rai shine yadda a jiya Litinin aka jiyo shugaba Tinubu yana jinjina wa tawagar ta mata, inda saboda farin ciki har ya gwangwaje kowanne ɗaya daga cikin 'yan tawagar su 24 da gida rantsatse tare da kuɗi dala 100,000, wato dai kimanin naira miliyan 150 kowane ɗan wasa zai samu daga asusun Najeriya.
There is a cash award of the naira equivalent of $100,000 US each.
Tuni dai jama'a suka shiga tofa albarkacin bakinsu duba da irin halin da ƙasar ke ciki a halin yanzu, wanda ko a makon da ya gabata tsaffin 'yan sanda sun gudanar da zanga-zanga akan kuɗin da suke buƙata da bai taka kara ya karya ba. Kazalika sai da likitoci a ƙasar suka yi barazanar shiga yajin aiki kafin a amince da wasu daga cikin bukatunsu. Wasu 'yan Najeriya sun bayyana wa Kakaki 24 ra'ayinsu akan wannan, ga dai abin da suke cewa.
To gaskiya dai bai kamata dai a ce 'yan ƙasa suna cikin wahala kuma sannan a ce kuma wai an ɗibi kuɗi an ba wasu 'yan bal da sunan cewar wai an ba su kyauta ta bajintar cewa sun ci wasa ko na waye. Na kai sati 3 ma na fito aiki amma ba aikin da na buga, ko naira ɗaya ban samu ba.
Abin da zan ce gaskiya kuɗin ya yi yawa, wajen naira biliyan 4 aka ba su. Kowace 'yar bal an ba ta naira miliyan 150 da gida mai ɗaki uku a Abuja.
To wannan kyauta shugaban ƙasa ya yi, to ra'ayina daidai dai a yi ba su irin wannan tunda suna da yanda za su yi. Gwara a raba biyu a ba su rabi, ya duba irin wannan hanyoyin namu kamar na IBB, kamar masu asibiti, kamar masu ƙaramin sana'o'i a tallafa mana.
Idan ka duba dan an ba mu wa 'yan bal naira miliyan 150 50 kowane mutum ɗaya ba wani abu ba ne ba. Dan saboda manyan ƙasashe na duniya ma za ka ga bajintan da suke wa 'yan bal ɗinsu ya fi haka.
Wasu dai na ganin kuɗi dai akwai shi a Najeriya, sai dai kawai da gayya mahukunta suke ɗanɗana wa talakan ƙasar kuɗarsa, duba da cewa sukan yi bajintar da suke so a lokacin da suke so ba tare da wata damuwa ba. Biyo bayan cece kucen da al'umma ke ci gaba da yi game da hirar da tsohuwar jaruman nan ta masana'antar Kannywood wato Ummi Nuhu, wadda ta bayyana wa duniya halin kuncin rayuwa da matsi da take fama da shi. Ko a jiya an hangi wasu tsaffin jarumai a masana'antar ta Kannywood wato Rukayya Dawayya da Saima Muhammad, inda suka riƙa gugar zana tare da habaici akan 'yan fim ɗin da ɗaukaka take ruɗarsu har suke yin abin da suka ga dama a lokacin da ludayin suke kan dawo. Duk da cewa Dawayya da Saima ba su kama suna ba, amma da yawan mutane a kafafen sada zumunta sun ce maganganun nasu kai tsaye da Ummi Nuhu suke. Sai dai a safiyar wannan rana ta Talata an hangi wata daga cikin tsaffin jaruman wadda duk suka yi zamanin su tare a wancan lokaci, wato dai Rashida Mai Sa'a, wadda take bayyana takaicinta da irin kalaman da tsaffin abokan aikin nata suka yi, inda ta bayyana cewa batun ɓoye-ɓoye bai taso ba, zancen nasu tabbas da Ummi Nuhu yake, wadda a cewarta zargin da suke na cewa babu alaƙa mai kyau tsakanin Ummi Nuhu da mahaifiyarta wannan dai ba gaskiya ba ne. A cewar Mai Sa'a, yanzu Ummi Nuhu addu'a da taimako take buƙata a gare su, ba wai su koma gefe suna habaici ba a matsayinsu na manya.
Da Ummi Nuhu kike riƙa yadawayya, ke ma Saima da Ummi Nuhu kike, ki yi haƙuri na ce miki Saima, saboda kin yi abin da zan ce miki Saima ne. Yawwa, ni idan gaskiya ta fito wallahi ko ina sai na tsage ta na faɗi ta, bana jin tsoro.
Sai dai tuni al'umma suka fara tofa albarkacin bakinsu, yayin da wasu ke cewa Rashida Mai Sa'a ta san akwai takun saƙa tsakanin Ummi Nuhun da mahaifiyarta. Wannan ne yasa har ta fito ta alakanta maganganun waɗancan jarumai da ita, duk da cewa su dai basu ambaci sunan Ummi Nuhu ba.
A wani labarin kuwa, wani batu da ya jawo cece kuce a shafukan sada zumunta shine bayyanar hotunan mai ɗakin shugaban Najeriya Bola Tinubu a cikin kicin. Yayin da 'yan Najeriya ke ci gaba da murna bayan samun nasarar da tawagar ƙwallon ƙafa ta mata ta samu a wasan ƙarshe na kofin zakarin nahiyar Afirka, ba zato ba tsammani kawai sai aka hangi bidiyon mai ɗakin shugaban Najeriya, wato Sanata Oluremi Tinubu, tana tsaye a cikin kicin yayin da take kallon tawagar ƙwallon ƙafa ta Najeriya. Abin da dai ya jawo cece kucen shine maganar da wata tauraruwa a masana'antar Kannywood ta yi a kwanakin baya, wadda aka fi sani da Maryam Labari Na, inda ta ce ba ta da lokacin yi wa miji girki matuƙar dai ta yi aure, domin kuwa auren ta yayi ba baiwa ya samu ba. Kwatsam bayyanar waɗannan hotuna na matar Tinubu a cikin kicin sai ya dawo da waccan magana, inda jama'a suka ci gaba da caccakar matashiyar, yayin da wasu ke cewa duk jin kai da isa da take yi, matsayinta bai kai na matar shugaban ƙasa ba. Amma ga shi da dukkan alamu har yanzu matar ta Tinubu tana shiga kicin tana yi wa mijin nata hidima. Tuni dai wasu ke ba wa matashiyar shawara da ta ajiye girman kai da isa, ta duba matan da suka fi ta daraja da matsayi, amma ba su ɗauki wa miji girki a matsayin ƙasƙanci ba, yayin da wasu ke cewa ta bari ta yi auren tukunna kafin ta riƙa tsoma baki a zancen ma'aurata. Abbas Abdulrahman, Kakaki 24.